Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Kallon Momi yayi ya ce, "To ku kwantar da hankalinku." Nan yayi mata bayanin da Hilal yayi masa. Ta yajiyar zuciya a sanin ta samu kwanciyar hankali ta bar falon. Yana gama waya da Abba yayi fakin dan nesa da ƙofar gidan ya danno nambar ta. Tana kudindine a dadduma tana rawar sanyi kiransa ya shigo. Da sauri ta ɗauka ya ce, "Hello, gani na zo, in shigo gidan ne?" Gabanta ne ya faɗi da sauri ta tare shi da cewa, "Kar ka shiga, ina makota gidan maman Samha, gidan Mejo Kabiru, gidan da ke gaban gidanmu." Ya ce, "Ya na ji muryarki tana rawa, ko har yanzu kukan kike yi ne?" Ta ce, "A'a, zazzaɓi nake yi." "Ka zo ta ƙofar gidan ka kwankwasa, mai gadi zai buɗe maka, zai shigo da kai." "Okay," ya faɗa ya datse wayar. Maman Samha ta miƙe ta ce, "Bari in samu Ummu, daga nan zan shigo da shi. Sai ki yi ƙoƙari ki gabatar masa da daddumar sallah da ruwan alwala. Bayan yayi sallah ga abincinsa can na haɗa a tire, sai ki kai masa. Idan ya ci sai mu ga yadda za a yi ko?" "Okay," kawai ta ce. Maman Samha ta fice ta sauke ajiyar zuciya ta kwanta ta yi lamo, zuciyarta na bugawa. Kusan minti 10 ba tashi ba, text ɗinsa ne ya shigo ta buɗe. "Ina falo." Ta yunƙura da ƙyar ta fito, ta je dining ta sungumi tire ɗin da aka jera kuloli tana haɗa hanya ta yi ɗaya part ɗin. Sawun takunta ya ji ya sa shi saurin miƙewa yana kallon hanyar da za ta shigo. Da sallama a bakinta ta shigo, kanta a ƙasa, bata iya ɗago kai ta kalle shi ba. Limshe ido ta yi da ta shaƙi daddaɗan turarensa wanda ya gauraye falon. Ta ajiye tire ɗin a center table ta koma kujera two-seater ta rakuɓe, sanyi na karkaɗa ta. Takowa yayi ya zo har gabanta ya saka gwiwarsa a ƙasa a gabanta ya haɗa hannuwansa biyu alamar ban haƙuri ya ce, "Ba da isassun kalmomin da zan yi amfani da su wajen wanke kaina a wajen matata. Amma da za ta bani izini in fayyace mata yadda take a cikin zuciyata, da bata ƙara gegen zubar da hawayenta ba. Da ta dawwama cikin farin ciki na har abada." Hani ya kira sunanta ta ɗago manyan idanuwanta ta ɗora su a kansa, jikinta na karkarwar zazzaɓi. A firgice ya ce, "Me ke damun ki Hanan ɗita? Ba ki da lafiya ne? Kina ganin zaki illata min kanki ko?" Daidai nan maman Samha ta yi sallama falon riƙe da jog mai ɗauke da zoɓo mai sanyi. Cikin fara'a ta gaida Hilal, ya amsa mata kansa a ƙasa saboda yadda kunya ta lulluɓe shi. Yar dariya ta yi ta dubi Hanan ta ce, "Har yanzu zazzaɓin ne? To ko in kawo ruwa a roba da towel a shafa miki ne a jikinki don ki samu sauƙi. Idan ya so idan zazzaɓin ya sauka sai ya kai ki asibiti a duba ki ko? In ya so sai ku wuce masaukin ku, tunda na yi wa Ummu magana yanzu zaki kwana a nan." Wani sanyi ne ya lulluɓe Hilal tamkar ya taka rawa. Ji yayi kamar ya ɗaga maman Samha sama ya ajiye ta saboda farin ciki. Kai, gaskiya matar yar aljanna ce. Allah ya zunduma ta aljanna. Yau zai kwana da matarsa kenan. Rabansa da ita kwana nawa? Katse masa tunani ta yi ta ce, "Bari in kawo roba da ruwan ka shafa mata a jiki domin zai rage mata zafin zazzaɓin." Yace, "To shikenan anti," ya faɗa yana wani sissin ne kai. Minti kaɗan da fitar maman Samha ta shigo riƙe da robar ruwa da farin towel sabo madaidaici ta ajiye a falon. Ta ce, "Gashi, sai ku yi amfani da shi, idan bai yi ba ga bel nan ka danna sai in zo." Tana gama faɗin haka ta yi gaba abinta ta rufo musu ƙofar. Kamar jira Hilal yake yi yayi saurin riko Hanan. Aiko ta narke a jikinsa ta shiga ture shi tana turo baki da kunkuni. Ta ce, "Ba ka je wajen matarka ba?" Idanta ne ya cicciko da kwalla ya ce, "Ya haƙuri, kin ji 'yan rigima, bari in gama da wannan aikin na anti za mu sasanta." Ya janyo ta jikinsa ta faɗa ya zare hijabin jikin nata ya ajiye. Sannan ya zuge zip ɗin rigarta ya fara shashafa mata ruwan. Turo baki ta ce, "Ni dai ka bari, bana so." Ya ce, "Na bari," ya faɗa yana dariya. Sake rungume ta yayi sannan ya ce, "Bari dai in shashafa miki ruwan sosai a jikinki ko?" Fara shafa mata yayi daga wuyanta yana dannawa a hankali har ya zo ƙirjinta ya rinka shafawa. Ita ko yana shafa mata tana sauke numfashi. Haka ya haƙura da shafa mata gabaki ɗaya ma kawai ya tsaya ya zuba mata ido. Wayarsa ce ta shiga ƙara, da sauri ya dawo hankalinsa yana sauke numfarfashi. Sai ya ga Abba ne yake kiransa. Da wani ne da ba zai ɗauka ba. Haka nan ya ɗauka ya kara a kunnensa, bakinsa ya yi masa nauyi ya kasa magana. "Hello Hilal, ko ka yi bacci ne? Ina ta magana baka amsa ba." "Eh Abba, har na kwanta saboda na ɗan gaji ne." Haka suka haɗa ido da Hanan ta harare shi ya kashe mata ido. "Dama ka san mun yi magana akan za mu je taho da Hanan, to yanzu mun tattauna da mamanka ta ce ya dace a zo da kai, don haka na kira ka ne in sanar maka." Wani irin kogi cikinsa yayi dan ya so yayi zaman sa har Abba su zo su tafi ban san ya zo ba. Yanzu ya isa ya ce wa Abba Abuja ya zo bayan ya yi masa ƙarya, gashi wahala ce ya je Kaduna ya ƙara dawowa. Dariya ƙasa ƙasa Hanan ta shiga yi masa. Nan take ko ya ƙara jawo ta jikinsa kuma wayar na kunnensa. Shiru Hilal yayi yana nazarin abin da zai ce. Abba ya ƙara tambayarsa, "Kayi shiru Hilal, baka ce komai ba."
Wai lafiyarka kuwa, ko bacci ne ke ɗiban ka? So ya Hilal yayi kamar Abba yana ganin sa. Lokaci ɗaya dabara ta faɗo masa, ya ce, "Am Abba, ni ko a gani na idan na kamo hanya na dawo sai in ga kamar Muhammad ba zai ji daɗi ba, tunda kaga baya gari kuma ni ya damƙa wa ragamar abin. So samu idan aka yi abin da za a yi ta sauka lafiya sai in juyo in dawo ko. Abin da dai na sani shine ba zan wuce gobe ba, zan dawo insha Allah." "Okay, babu damuwa, za mu je ni da abban ku da Alhaji Mansur, sai ka yi mana addu'a." Ya ce, "Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya. Amin, sai da safe." Ya datse wayar. Wata sassan ajiyar zuciya Hilal ya sauke, ya ƙara matse Hanan da ya kwantar da ita a ƙirjinsa tana sauke numfashi, kuma cikin ikon Allah zazzaɓin ya ɗan sauka, sai bacci da yake ɗibar ta. Ganin ya gama waya ne ta ce, "Hilal, ka sa min rigata, na daina jin sanyin." Lakuce hancinta yayi ya kai mata kiss a goshi, sannan ya ce, "Dama zazzaɓin ganin miji ne, tun da gashi ina zuwa zazzaɓin ya sauka ko? O ni Dr. Hilal, likitan matata," ya faɗa yana tsokanar ta tare da yin dariya. Duka ta shiga kai masa, ya riƙo hannunta ya matse ta a jikinsa ya ce, "My sweetheart, bari a saka rigar ko?" Ya janyo rigar a gefensa ya zira mata ta sama, da kansa ya sa mata, ya ja mata zip ɗin rigar yana kashe mata ido. Ta kau da kai tana murmushi. Motsin fitowar maman Samha ne ya sa Hanan zabura da sauri daga jikinsa. Ta zame a ƙasa ta makure, don maman Samha ta riga da ta ganta, sai ta yi murmushi kawai. Ɗan kit ta fito da shi a hannunta ta ce, "Ga kayan Hanan nan da brush ɗinta da za ta buƙata, amma don Allah Hilal ka dawo da ita da wurkaji." Sun koyar da kai yayi cike da kunyar maman Samha ya ce, "Insha Allahu, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Kallon Hanan maman Samha ta yi ta ce, "Ke kuma biyo ni." Ta kalli Hilal da fara'a ta ce, "Ya haƙuri minti 5 Hilal, magana zan yi mata." Ta yi gaba, Hanan ta bi bayanta, shi ma kallo ya bi ta da shi yana murmushi, yana kuma mamakin kirki irin na maman Samha. Kwantar da kai Janan ta yi a filo, ta yi lamo ita kaɗai a ɗaki, minti-minti takan saka hancinta a daidai inda suka kwanta jiya, ta shaƙi ƙamshinsa, sosai take jin soyayyarsa na ratsa jijiyoyin jikinta. Hakika ta tabbatar da cewa babu macen da za ta yi arba da Hilal bata ji ta faɗa tarkonsa ba, musamman yadda ya iya soyayya yake tafiyar da mace. Dole ne duk taurin kan mace ta faɗa tarkonsa. Yanzu ta ƙara tabbatarwa da kanta cewar tabbas tana son mijinta, kuma duk rintsi ba za ta rabu da shi ba, don son da take yi masa ya wuce misali. So take yi masa na hakika, ko da Hilal zai rasa abin da ya mallaka ba ta jin akwai abin da zai sa ta rabu da mijinta. Babban abin da ke faɗar mata da gaba bai wuce idan ta tuna da furucin Ummi ba. Sai ta ji duk ta susuce, inda take cewa ki jajirce ki karɓi mijinki, idan ba haka ba za ki zama 'yar kallo, domin dab Hanan take da dawowa gidan mijinta. Kada ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki kafa, domin wannan yaƙin naki ne, ke za ki yi wa kanki. Sassan yarajiyar zuciya ta sauke, idanuwan da suka cicciko da hawaye. Lokaci ɗaya ta tuna da yadda suke son juna ita da 'yar uwarta, da irin zamantakewar rayuwarsu gwanin ban sha'awa. Yau gashi an wayi gari suna ƙarƙashin inuwa ɗaya, gashi za su soma sharin miji. Har yanzu tana jin soyayyar 'yar uwarta a zuciyarta, amma ba ta jin za ta iya haƙura ta bar mata shi don tana son sa so na haƙiƙa. Sai dai za su yi zama ne na kowanne tasa ta fushe shi, wadda ta iya soyayya ta iya zamantakewar aure ta karɓi miji, amma babu maganar faɗa ko cacar baki a tsakaninsu. Sannan ta ɗaukar wa kanta alƙawarin duk yadda take jin kishi akan Hilal ba za ta bayyana wa Hanan hakan ba, don kada ta gano lagwanta. Gabaki ɗaya ta gama shirya yadda za ta zauna da ita a matsayin kishiya. Babban abin da ke damunta bai wuce idan ta tuna Hanan za ta dawo ba, takan tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Shikenan, duk abin da Hilal yake yi mata ita ma zai yi mata irinsa kenan. Hawaye ne mai zafi ya gangaro mata a gefen fuskarta. Ta rintse idanta tana sauke numfashi. Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 10 saura. Hakika ta yi missing ɗin Hilal. Jiya kaɗai ta san shi waye, amma gashi yau ta kasa jurewa. Ina ga idan Hanan ta dawo aka soma raba kwana. Kuka ta saki mai ciwo, a zuciyarta take faɗin, wannan wace irin kaddara ce haka? Gasasshiyar kaza da Hollandia Hilal ya siyo musu suka sauka a hotel, tare suke ci. Yana ɗebo kazar yana sawa a yaji yana bata a baki, tana karɓa tana zuba masa shagwaba. Tana kishingiɗe a jikinsa ta narke kawai sai shagwaba take zabga masa. Shi ko sai tarairayar ta yake yi kamar wata jaririya. Da kansa bayan sun gama cin abincin ya sunkuce ta ya ɗora ta a gado ba tare da ya ce mata komai ba. Narke fuska ta ita ce, "Hubbi, me kake nufi ne wai?" Kallanta yayi kawai yayi murmushi. Ganin yadda ta yi da fuska ya cije leɓensa ya ce, "Da kaina zan gasa miki jikinki saboda ina so duk wannan zazzaɓin ya tafi. Idan muka fito sai na baki paracetamol." Ya kashe mata ido. Bai ko saurari korafin da take shirin yi ba, ya ɗauke ta yi ban ɗaki da ita. Already ya kunna ruwan zafi a bayi. Sai da ya gama gasa mata jikin nata sannan ya ɗauke ta a hannunsa, ta sakalo hannuwanta ta wuyansa ta kwantar da kai, ruwan jikinsu na gogan juna. Ɗan kit ɗin da suka zo da shi ya buɗe ya ciro body lotion ya shafa mata. Sannan ta kai hannu za ta ciro rigar bacci ya watsa mata harara, ta durƙusar da kanta ƙasa. Ya ce, "Awo, kin manta idan za mu kwanta yin da muke yi?"
Me yasa yanzu zaki kawo min wani salo? Yanda ya hakikance yana zaro zance ne ya bata dariya. Yace ahu, dariya ma kike yi? Lallai ma yarinyar nan zaki gane. Da sauri ta kalle shi tare da yi masa fuskar tausayi, ya kashe mata ido yana murmushin keta. Kashe wutar ɗakin yayi, ya janyo ta, ya tofa mata addu'ar bacci kamar yadda ya saba yi mata a lokacin da suke tare, sannan ya rungume ta sosai yana sauke numfashi a hankali. Sai da suka gama more soyayyar su sannan ya ce ta tashi ta je ta gyara jikinta. Ta ce gaskiya ya bari sai asuba tukunna. Ganin za ta bata masa lokaci ne ya ce so nake yi kiyo alwala mu yi sallah mu roki Ubangiji akan matsalolin mu, kinji, mu roki Allah ya kauda shedan da ke tsakanin mu. Yanda yi maganar ya bata tausayi, take jikinta yayi sanyi, ta yunkura da kyar ta riko shi suka nufi ban daki. Minti 20 suna ciki sannan suka fito suka sitarta jikinsu suka fuskanci gabas. Hilal ke jan sallar tana bayan sa, abin gwanin ban sha'awa. Washe gari suna kwance yana abin da ya saba. Duk inda suka so su yi barcin safe amma sun kasa saboda ba sa so su rabu da juna, suna makale. Kallon agogo ta yi da ta farka daga ɗan baccin da ya sure ta. Ta ɗago da nufin tashi, ta ga shi ma bacci ya ɗauke shi wajen abin da yake yi. Cikin da sasshiyar murya ta ce hubbi, mu je ka kai ni gida dan na san yanzu Ummu za ta iya kiran wayata ta ce in shigo. Ba na son ƙaryata ta ƙare, please kaji. Da ƙyar ya mutsutsuke idanuwansa ya ce okay, ki tashi ki shirya, ni ma ina so in koma dan na san su Abba sun kamo hanyar Abuja yanzu. Bata ce komi ba, ta gyara rigarta, ga jikinta duk yana mata ciwo. Da ƙyar ta iya gyara jikin nata, ta sanya hijabi ta gyara fuskarta, shi ma ya ɗauki makullin motarsa suka fito suka nufi gida. Sam Hilal bai lura da motarsa Abba ba, suna ta hira da Hanan. Har sai da suka iso ƙofar gidan tukunna sannan Hilal ya yi fakin. Abba da Alhaji Kabir da Alhaji Mansur bin motar da kallo suka yi ta gaba wajen nambar inda aka rubuta mai dala. Kallon juna suka yi da Abban Janan, zai yi magana Hilal ya sako kai yana dariya yana faɗin kuma Allah sai kin biya ni bashi. Bai ƙarasa ba suka yi ido huɗu da Abba. Ita ma za ta yi magana, ganin su Abba ya sa ta yi suman tsaye. Ga Yaya Umar da Sudais da su ma isowar su kenan za su shiga gida. Kallon hannunta ya Umar yayi ya ga ɗan akwati da alama kwana suka yi tare. Abba kasa magana kawai yayi yana kallon Hilal wanda ya sunkuyar da kai kamar munafiki. Tunda Hilal yake bai taba jin kunya a rayuwarsa irin ta yau ba. Hanan kuwa sandarewa ta ya tsaye, jikinta na tsananta rawa kamar mazari. Alhaji Abba dariya suka bashi yasa cikin zolaya ya ce Malam Hilal ya Kano, ina fata an sauka lafiya ko? Allah ya raya abin da aka samu, yanzu ka iso kenan. Ƙeya Hilal ya shiga sosawa cike da kunya. Alhamdulillah da muka san da haka, alhamdulillah da muka san da haka kuma ciki bai fito ba, ballantana ka sa mu ji kunya. Sai mu shiga gidan tare ka yi bayani ita ma ta yi bayani. Kaga uwarta dole ta ba mu ita mu tafi, kuma asibiti za mu je a yi test idan akwai ciki ma mu sani. Mutumin banza kawai. Dariya Alhaji Mansur ya saka. Gaba ɗaya Hilal da Hanan sun bashi sha'awa gaban dariya. Haka Hilal ya sa kafa cike da kunya suka tasa ƙeyarsa yana Haka Hilal ya sa kafa cike da kunya suka tasa ƙeyarsa yana gaba suna biye, Hanan na bayan su wadda gaba ɗaya ta tsure kaɗan take jira ta fashe da kuka. Tana ganin sun gama shiga ta runtuma a guje ta yi gidan maman Samha cike da tashin hankali. Ya Umar da ya Sudais ne suka yi musu jagora zuwa cikin gidan cike da girmamawa, suka yi musu masauki a babban falon gidan inda ake sauke manyan baƙi. Bayan sun zauna ne ya Sudais ya ce bari in shiga in yi musu magana Abba. To shikenan babu damuwa Faruk. Muna sauraron ku. Tare suka fita shi da Yaya Sudais. Kallon sashen da Hilal ke zaune ya sun koyar da kai Abba yayi bin sayi da kallo yanda rigar jikinsa ta yi mutsu-mutsu kamar an kwato ta daga bakin kora. Ba datti ta yi ba amma duk ta yamutse. Mutsu-mutsu Hilal ke yi da ido ya kasa ɗago kai ya dube su saboda tsabar kunya. Sannan Hilal, ai dole ka yi kifi-kifi da ido. Kai ga mai mata ko ka ɗauke ta ka tafi da ita ka ɗirka mata ciki ko sai dai kawai a ga ciki na girma nan ma ka haddasa mana wata takaddamar ko. Girgiza kai Hilal yake yi zufa na karyo masa, ga wata kunya da ta lulluɓe shi na abin da abbansa yake faɗi. Abban Janan ne ya karɓe zancen da faɗin ka ga yaya ka ƙyale min yaro na tunda abin da yayi ai ba haramun ba ne. Ai matarsa ce ta sunna wanda dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren su, dan Allah ka ƙyale min yaro na haka mana. Kwafa Abba yayi ya watsa wa Hilal harara, shi ko Hilal gabansa sai faɗuwa yake yi. Ummu da Hajjaji da Yaya Umar suka shigo falon a tare. Ganin sa Alhaji Abba ya sa kunya ta lulluɓe Ummu kamar ƙasa ta buɗe ta shiga. Hakika babu mutumin da take jin kunya a rayuwarta kamar Alhaji Abba yayan mijinta. Dan haka gefe ta nema ta zauna ta sunkuyar da kai ƙasa sannan ta shiga gaida su, suka amsa cike da kulawa. Zamewa suka yi ƙasa, Alhaji Mansur da Alhaji Abba da Alhaji Kabiru suka gaida Hajjaju cike da girmamawa. Sosai suka burge Hajjaju kamar waɗannan Manyan mutanen maza magidanta su durƙusa har ƙasa suna gaida ta suna kuma ba ta girma, dole ne ta ji daɗi. Ta washe baki ta amsa musu, ganin sun zauna a ƙasa yasa ta ce, ku koma wajen zaman ku, ai ba ku da bambanci da su Nasir da kuma su Janar. Kuma yara na ɗauke ku, su ma suna zama a kujera mu yi hira. Duk suka saka dariya sannan suka zauna. Alhaji Mansur ne yayi gyaran murya sannan ya waiga gefensa ya ƙara waigawa sannan ya dubi Alhaji Abba ya ce, a Alhaji, ina Hanan ɗin da muka shigo da ita? Ina ga tayi cikin gida ne. Yar dariya Alhaji Mansur yayi ya ce, Hajiya, yau kin gamma da kanmu mun zo mun durƙusa a gabanki muna neman gafarar abin da muka yi miki on behalf of our son Hilal, tunda mun turo shi baki amince masa ba, wanda a tunaninmu ke din mai zuwa ɗauko wa Hilal amarya ce, shine muka yo takanas ta Kano muka zo da kanmu mu roki alfarma a ba mu bikon yarmu, wanda da mun yi shiri akan da Hilal za mu zo sai ya ce mana ya je Kano, amma abin mamaki ashe tare da Hanan suka kwana. Zufa ce ta shiga ɗigo wa Hilal, ya shiga mutsu-mutsu kamar mai jan fitsari, ya ɗago kai ya kalli sashen abbansa, karab suka haɗa ido ya watsa masa wani irin kallo ya sunkuyar da kai. Ummu kuwa jin kalmar ta yi tamkar saukar aradi daga sama, ji ta yi juwana neman ɗibar ta, yadda ɗakin ya shiga juya mata. Maganar Alhaji Mansur ce da ya ci gaba ta dawo da ita hayyacinta, kuma bisa alamu ya nuna mana cewar dama suna tare, ba yau ba ne na farko da suke kasancewa tare. Kin ga kenan aikin gama ya riga da ya gama. Kallon Hilal yayi ya ce, my son, tun yaushe kuke haɗuwa da Hanan? Yaushe kuka soma kwana tare? Tunda na ganta har da akwatinta. Ƙu cikin Hilal yayi kuka, ya shiga juyi, ya motsa nan ya motsa can, kansa a ƙasa. Kayi bayani mana mutumin banza, sai mutsu mutsu kake yi kamar tsohon munafiki. Kayi bayani dan daga nan asibiti za mu wuce tare da kai da ita a yi gwajin ciki mu san wata nawa ne. Tafa hannu Hajjaji ta shiga yi tana kaɗa kai cike da al'ajabi. Ita ko Ummu mamakin abin da Hanan ta yi take yi, lallai baka shaidar ɗan yau. Ganin Hilal yayi shiru ne yasa Ummu ta yi ajiyar zuciya kanta a ƙasa ta ce, yaya dan Allah ku ƙyale shi haka nan, shi ma ya san bai kyauta ba, amma ai matarsa ce, don haka yanzu da Hanan za ku tafi, na san inda ta gudu ta ɓuya, a can zan je in same ta. Ku bani minti 10 don Allah. Washe baki abban Janan yayi ya ce, babu matsala, je ki kira ta ita ma ja'irar mu ci musu a tare. Ummu ta yunkura ta miƙe, kafafuwanta duk sun sage, da ƙyar take ɗaga su. Idanuwan Hanan sun soye, duk inda ta so ta matso hawaye ko za ta ji daɗi amma ta kasa, sai raba ido take yi kamar ana kwana da akuya. Maman Samha kuwa banda dariya babu abin da take yi. Gabaki ɗaya ko kallon Hanan ta yi sai ta ji dariya ta taso mata. Minti minti takan kalli ƙofa ta ga mai shigowa cike da tsoro da tashin hankali, ga kunya da ta dabaibaye ta. Yaye labulan falon Ummu ta yi tare da yin sallama. Zumbur Hanan ta miƙe tsaye tana raba ido tana shirin artawa a guje. Ummu ta daka mata tsawa ta ce, ina zaki je ma kira? Ashe duk abin da nake yi saboda in sai miki mutunci a wajen mijinki, kin riga da kin sai da mutuncin naki Hanan. Ashe a wajen Hilal kike kwana? Kin maida ni so kuwa ina can na saki baki ina bacci, ke kuma kina wajen sa yana yin da yake so ko? Faɗa min, ciki gare ki? Hanan ta yi saurin girgiza kai tana zazzare idanuwa tana ja da baya baya. Wani kululun bakin ciki ne ya tsaya wa Umma a wuya wanda sai da ta yi da gaske sannan ta haɗiye yawu ya faɗa mata. Ta ce, kin bani kunya Hanan, amma na gode wa Allah da ba farkawa na yi na ga cikin na girma a gidana ba. Murza ido Hanan take yi tana so ta yi kuka. Ta ce, Ummu don Allah ki yi haƙuri, ba laifina ba ne, shi ne ya ce ubanki? Na ce me ya ce ubanki ya ce ko? Ya ce ki je ku kwana tare, za ki ci ubanki ne Hanan, wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne. Don haka nake so ki sani duk abin da ya biyo baya, kada ki kuskura ki zo gidana, na faɗa miki. Don haka maza ki wuce ki bi shi, ta nuna mata hanya. Sai lokacin ne maman Samha ta yi magana da cewa, Ummu ki yi haƙuri don Allah, Allah ya huci zuciyarki. Hanan ta yi miki laifi tabbas na bin mijinta ba tare da izinin ki ba, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe mata, kada ta koma gidan mijinta kina fushi da ita, ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba sai kin daina fushi da ita, kuma wallahi ba ta da laifi har da laifina a ciki. Harara Ummu ta watsa wa maman Samha ta sunkuyar da kai ta ce, Fati, ai so nake yi in gama da ita in dawo gare ki in ci ubanki in ci miki kema. Yanzu ba ni da lokacin magana, jiran mu ake yi, ki jira naki yana nan tafi. Hanan ta sunkuyar da kai sai lokacin ne hawaye suka zubo mata saboda furucin Ummu na ƙarshe. Ta yi nisa cikin tunani kawai ta ji Ummu na sakar mata rankwashi a tsakiyar kanta wanda ta ji wata irin azaba ta ratsa ta yasa ta saki yar ƙara ta ce, yi min shiru munafuka, tashi mu je kuma ki goge hawayen nan, tun ban ci ubanki na yi miki na gasken ba. Da sauri Hanan ta sa hannu ta share hawayenta ta yi gaba, Ummu na biye da ita. Maman Samha ta biyo su a baya har ƙofar gate, ita ma jikinta a sanyaye. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.